Allah cikin abin da yin, ko baka gane hikimar Allah a cikin abin da yin ba, komai daɗin abin gare ka, komai rashin daɗin abin gare ka, akwai hikimar da Allah ya ƙunshi a ciki. Daga wannan hadisi ni nake fitar da hikimar Allah a cikin wato danƙa wannan ƙasa mai tsarki a hannun wahabiyawa. Duk aikin Allah akwai hikima a ciki. Idan na je na ga yadda suke wannan karnukancin a gaban shugaba sallallahu alaihi wasallam, dan da suke tattankare musulmi, suke ta sa waigi, suke ta hana a kusanci ma'aikin Allah din, yadda suke ta ƙoƙarin su kaɗar da masoya gaban shugaban sallallahu alaihi wasallama. Wato idan na harzuka, na harzuka, na hasala, kuma sai na ji an sace ni, sai na ji na sauko, sai na ji zuciyata kuma ta yi wasai, sai na samu warwara. Sai na kalli cewa a hikima Allah ce a cikin wannan abin da suke. Akwai hikima gagaruma, hikimar da Allah ya ƙunshi a cikin danƙa wahabiya haramaini, amsuwar wannan addu'a ta sayyidina Rasulullah, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'badu. Wannan ita ce hikimar da take ƙunshi a ciki. Da haramaini ba a hannun ƴan wahabiya yake ba, da a hannun sufaye haramaini suke, to babu sha'ani. Da a hannun mu haramaini suke, to da ba sha'ani. Yau da irin taɓargazar da za a je Madina a tingaye, Allah kaɗai san iyakacinta. Inda Madina yau a hannun sufaye take, to da babu sha'ani. Ku daɗa gane abin da nake nufi. Duk 'yan ɗariƙa ne nan, ko na ce mafi yaucinmu. Yanzu a cikinmu 'yan ɗariƙa, ku duga ku gani irin zaƙewa da wuce gona da iri wanda wasu suke a kan shehunansu. Saboda ba mai taka musu birki, ba mai sa musu waigi, sun samu fili irin fetal, don haka suke shan yayin da suka ga dama. Yanzu anan akwai masu ganin shehunsu a matsayin Allah ne, a garin nan akwai su. Akwai masu ganin shehunsu ya fi annabi, bare kai zancen wani sahabi ko Ahlul Baiti. To yanzu da an bar masu da'awar sufanci Madina an sake ta saki wawai, babu wani ƙaidi, babu wani waigi, ai idan wasu suka rintuma suka tafi ba birkin nan, ai ba za a ƙarke da arziki ba.
Alhamdulillah, kun saurari fasarar Ashafa kenan daga bakin Sheikh.